الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Gefen ayyuka saka jan in an gama.
Gama bayani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mai girma sakataren gwamnati, bale maka fatan alkhairi. A matsayina na na'ibin sharifai na ƙasar Najeriya, wanda na zo da wakilcin dukkan zuri'ar manzon Allah wasallam.
Sallallahu alaihi
To, mun kawo kuka ne da ƙorafi akan abubuwan da ake wa kakan manzon sallallahu alaihi wasallam. Su Ahlul Baiti mu ne aula da manzon Allah.
Sosai, sosai.
Kuma dukkanin ƙungiyoyi da suka kawo koke-koke, muna gode musu, Allah ya saka musu da alheri. Domin soyayya su ce ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ta sa aka tashi ake wannan ainihin maga cewar an kare haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu zuri'ar Annabi muna jin takaici da ciwo domin ana zalunta mu, kuma kowane ɗa da yake ya haifu yau aka ce an taɓa ubansa, to sai fa iya inda ƙarfinsa.
Sosai, sosai.
To don haka muke kawo wannan kuka. Na taho tare da 'yan uwana, akwai mai girma sarkin sharifai na Dala da shugaban wato ƙungiyar samari ta Najeriya, Shababu Ahlul Baiti, wato Sharif Garba, shine sarkin sharifan Dala. Akwai Sharif Idris, shine shugaba na Shababu Ahlul Baiti. Akwai Sharif Hamza, wakili ne daga gidan sharifai Dukawa, Sharif Hamza. Akwai kuma Sharif wato Adamu Matawalla. Akwai Sharif Salisu, wanda yake sakatare na zuri'ar gidan sharifan Arzai, gidan Sharif Kadai, wanda kuma yake sakatare, wato shine na ɗiban sharifai na Dala. To don haka kukanmu mun kawo, ya kamata gwamnati ko kwance ya wajaba, domin manzon Allah da kowa ne.
Sallallahu alaihi
Duk kuma abin
Ba a baiwa dangin Annabi su ma waɗanda Allah ya haramta musu cin sadaka, waɗanda Allah ya haramta musu cin zakka, su ne 'ya'yan Annabi sallallahu alaihi wa sallama da jikokin shi da tattaɓa kunnen shi har duniya ta tashi. In ya tabbata wannan jikan manzon Allah ne ko, to haramun ne ya ci sadaka, haramun ne ya ci zakka. Shi yasa ya ku sharifai, ya ku jikokin manzon Allah, ku daina karɓan sadaka, ku daina wawusa daga cikin dukiyar mutane da nufin cewa ku sharifai ne. Na'am, za a samu jikokin manzon Allah har duniya ta tashi. Manzon Allah ya tabbatar mana da haka, ba ma musun wannan. Na daga cikin jikokin shine za a samu Mahadi. Mahadin nan Annabi ya ce zai zo a cikin zurriyar Fatima, zai zo ainihin a ƙarshen duniya. To Fatima tana nan a duniya ne? To amma a yanzu a duniyan nan akwai jikokin Fatima, akwai tattaɓa kunnen Fatima. To za su ci gaba da haihuwa har ƙarshen duniya su haifi mutumin da zai zama Mahadi. Don haka waɗannan su ake kira sharifai. Idan ka iya kiyaye nasabarka, ka kiyaye. In ka iya kiyaye nasabarka, babu laifi ka ce kai sharifi ne. Amma in baka kiyaye nasabarka ba, wallahi tallahi in ka ce kai sharifi ne, wuta zaka. Ina son kusan wannan, don ma'anarta kayi wa Annabi ƙarya. Wanda duk wa Annabi ƙarya wuta zai je. Don haka akwai mutane da za su ce shi sharifi ne, ya ce shi jikan manzon Allah ne. Babu laifi, kai jikan manzon Allah ne, eh. Man anta? Ibnu man, Ibnu man, Ibnu man, Ibnu man. Hal laka sanadu sahih wan nasbu sahih ala annaka min asbat rasulillah? Kana daga cikin jikokin manzon Allah? Wallahi in ka iya kawo haka, abu ne mai sauƙi, kai jikan manzon Allah ne. Kuma dole a baka darajar da manzon Allah ya ce a baku, da Allah yake cewa: "Qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba." Dole ne a soku so na musamman. Sannan duk sanda aka samu dukiya irin wannan, an kori kafirai suka watse suka bar dukiyar, in aka raba dole a ware wani kaso a baku naku na musamman. Amma in baka iya kiyaye nasaba ba, wallahi kar ka yi kanka wannan. Ina faɗin wannan maganar, jama'a, ina ishara ne zuwa ga kan mutane irina. A Kano akwai anguwanni da ake kiransu anguwannin sharifai. A ƙauyukan Kano akwai ƙauyukan da ake kiran ƙauyen gaba ɗayan ƙauyen sharifai. Ni kakannina daga wannan ƙauyen suke. A yau kaburbukan iyaye da kakannina suna nan a wannan ƙauyen a bakin kogi.
In ka kama hanya daga Rimin Gado za ka tafi ainihin Kabo, yana nan daga ɓangaren dama. Sunan ƙauyen kenan Sharifai, bai da wani suna in ba haka ba. Idan ya zama abin da ake nufi sharifai jikokin manzon Allah, to ina iya bugun ƙirji in ce a yanzu da muke rayuwa kaf, ni kaɗai ne wanda ne karatun addini daga cikin waɗanda suka fito ƙauyen. Amma ina tabbatar maka da cewa wallahi ni kaina ban da dalili, ban da nasaba wadda za mu ce mu jikokin manzon Allah ne. Wallahi bayan ni kaf a wannan ƙauyen, waɗanda suka fito a ƙauyen a yanzu da nake magana, a wannan zamanin, a waɗanda suke da rai, tun daga iyayenmu waɗanda suke da shekaru 80, 90 har zuwa ƙananan mu kaf, babu wanda za a ce ya yi karatun addini. To in ko baka yi karatun addini ba, baka iya sanin nasaba ingantacciya, balle ta manzon Allah da ta shafi addini. Don haka wallahi duk abin da yake baka da tabbas akai, wallahi karka ce kai kai ne. Na ɗaya kenan. Na biyu, waɗannan kakannin namu da suka fito daga waɗannan.